Nasara tushen nasara, nasara, nasara. So yake sarrafa ruhi mai maraba, kuma bai amsa umarni in yayi kafewa. So mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara. Nasara, nasara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam wa rahmatullah. San da dawowa.
Yawa, ina ta salama shiru da ke wani kasake haka.
Malam. Malam, ina lafiya? Ina na ga lafiya? Yan nan fa ta dawo ba. Kwana da kwanaki. Ba fa a san ina take ba, ba a san kuma ina ta shiga, a wani hali take, me yake damunta, ba a sani ba. Eh, ina zan samu kwanciyar hankali da nutsuwa a ce ya guda, ya guda ɗan mutum. Ina fa budurwa ce. Ta fita ba a ganta ba kwana da kwanaki, muka san a wani hali take, wani hannu za ta faɗa, eh? Tana cikin wani irin yanayi sai fa Allah, ta ya hankali na zai kwanta? Dole ne ba zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba.
To kin ga, kwantar da hankalinki.
Yan na fa ko ƴan mage ce.
Akwai yadda za a yi. Ina
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Salamu alaikum. Jafaru! Salamu alaikum. Jafaru! Fito. Na ce ka fito, na ce da kai. Babu lafiya, ba maganar lafiya, ba wani maganar lafiya, Jafaru. Abin da ya kano, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ka gaya wa ɗanka ya fito min da ƴata, ina gaya ma. In kuma ba haka ba, duk abin da ya faru, wallahi ku kuka da ɗanku, ba ku kuka da mu ba. Na baka nan da yau zuwa gobe. Ka ji ko baka ji ba? Na ce ka ji?
Ka saurara mu fuskanci juna, ka ji a bayanin da zan maka.
Na ƙin saurara, ba zan saurara ba, nace da kai, nace na ƙin saurara, na ƙin saurara. Ƴata kawai za ku fitan da ita. Wallahi ku fitan da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin kiɗimammen mutum ne? Duk abin da ya janyo mun, a duk abin da aka yi mun, wannan yaron shi ya ja mun wannan ɓacin ran da tashi hankali. Inda ba don ya kula wannan yarinyar ba, ba zan haɗu da wannan ƙuncin ba da wannan ɓacin ran ba. Allah ya kyauta.
Salamu alaikum. Musan da aiki Musa. Musa, da Allah tambaya ce da ni.
Allah ya sa na sani.
Da Allah Musa, ba ga Halimatu ba?
Wallahi ban ga Halima ba.
Halima fa 'yan wajena. Kwana 2 kenan ba mu ganta ba. Ba ita babu labarin da ba a mu ba labari.
Ba wata ta yi?
Bata ta yi.
Allah ya bayyana ta.
Amin dan Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a.
Giwa uwar dashi.
Maman Sadiya.
Na'am.
Kin ga kwa yanzu nan daman gidanki na nufa.
To shikenan, dan ba nesa zani ba. Dama ina cikin alhini, ko da na je inda zani ma ba samun nutsuwa zan yi saboda zuciyata ba ta da nutsuwa. Mu je.
Shikenan, mu ƙarasa.
Ko zubin dashen ne zo?
Yauwa Maman Sadiya. Abin da ya sake gana ta so ya kafa ya kafa takanas na zo gurinki in faɗa miki cewar malam ya faje ya karɓi kuɗin zubin dashin ku kaf ya tafi da shi.
Eh?
Don haka har ƙarin aron 50,000 nawa ya karɓa ya tafi. Shi ya sa na ga ya kamata na zo na same ki na faɗa miki saboda kin ga ɗaukar gaba ta ku ci kan lokaci ya zo ku ji shiru. Ya karɓa ya tafi birni, ya ce min wai ko zai sai rumfa ne dai ban dai sani ba.
Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Yanzu malam ɗin ne ya yi haka? Ni malam zai wa haka? Ya zagaye je karɓi kuɗin dashe? Kuɗin da fa malam yake zubawa ba wani abin kirki ba ne. Ni nake zubin dashe mai yawa, kuɗin da nake zubawa ya ninka nasa. Shine zai mun wannan walakancin? Zai mun wannan rashin mutuncin? Ya mun wannan ɗiban albarka ya je ya karɓi kuɗi ya tafiyarsa? Tashin hankali, gobara gemu.
To, ni dai ya karɓa kuma na zo na gaya miki, kin ga na fita kenan ban da laifi. Ni ma har da nawa a ciki kin ga ya karɓa aro.
Yiwuwar mata, na gode, za ki iya tafiya.
Shikenan, sai an jima.
Kan uba. Ni malam zai wa haka? Ni zai wannan ɗiban albarka? Ni zai zagaya ya yi wa abin da ban san zai yi ba? Ni zai dawo ne ya same ni, warki ne ni daidai ƙugunsa. Malam, so nake na tambaye ka, tun ina ganin mutuncinka da kimarka, ina daraja ka, na tambaye ka dan Allah ka gaya min gaskiya. Malam, ina kai kuɗin dashe da ka je ka anso har da bashi da ka karɓa a gun mai dashen?
Ba wannan nake.
Giwa uwar dashe.
Ki kwantar da hankalinki, kar fa ki manta wannan gidan nan alhajin nan ne ya ba mu shi, kuma kada ya kasance cewa makota muna tada hankalinmu suna jin halinmu kafin a gama gina wancan. Me amfanin ɗaga murya da kike yi?
Tabbas na san gidan nan Alhaji ya ba mu shi ne saboda yadda muka haifa haihuwa ce ta mana rana. Na san haka, kuma in na ɗaga murya kai ka so in ɗaga murya makota su ji mu. Da na tambaye ka tsakani da Allah ka gayan gaskiya, babu wanda zai ci mu. Ina jin ka.
Ba wannan magana zaki ba. Ga abin da ike damu mu ita da hankalinmu, batan yarinyar nan.
Malam, ina tambayar ka ina kai kuɗin dashe? Ka ki ka gaya min, na gaya ma tun na ganin mutuncinka da kimarka da mutuncinka nake maka magana, amma yanzu ba na ganin kima da mutunci, ba na ganin darajar ka. Ina ka kuɗin dashe, ina ka sa su, me kai da su, ina ka kai su? Ni ba na sa rashin mutunci wallahi.
To tsaya ki, tsaya ki.
Wallahi. Kawai ina kai mu ba
Tsaya ki, nace na ji. Ai aljanna ki tana tafin sawun.
Take ta, take ta, Allah shi yake ba mutum aljanna. Kai zalunci ka gaya min.
Amin alaikum. Shikenan ma, alhamdulillah. Tsaya nan. Shikenan, kin ga addu'ar da nake yi ta faɗa. Kin ga ɗan banzan yaron nan shi je ɓoye ta. In ba dan Allah ya sa an je cikin birni an kulle shi ba, ba za ta fito ba. Ai alhamdulillah, gashi nan da nake ga kike tsallake da kice ai ba shi ba, ba shi ba ne. Munafukan banza, ina yi kai ki to?
Malam.
Nace ina yi kai ki?
Ka ƙyale ni da ita. Idan muka shiga ɗaki zan tambaye ta ina ya kai ta kuma daga ina ya dawo da ita. Halimatu Sadiya, wuce ɗaki.
Yi mata dakan sakwarar maman Yabo. Allah wallahi. Inna lillahi wa inna, to wallahi wannan ɗan sai mun yana ɗauki mataki a kansa.
Na yi dawayya.
Na dawo kan maganata. Ina ka ga kuɗin dashe da ka karɓa, mai kai da su? Ina ka saka su da ka je binni, mai kai da su?
To albishirin ki.
Okay, madanyi ne da garwashin wuta dan
Na yarda, kar ki tsokanan ido.
Wallahi akan kuɗin nan ko in ban cire mutunci da kunya da ganin kai mijina ba ne, sai na ɗaga ka na nuna Allah soka ka a ƙar.
To saurara ki ji, kafin ki kai na garɗin gida na ce na saya dan ƙarere ingantacce mai mahimmanci mai daraja, kuma na haɗu da wani alhaji a cikin birni, ɗan albarka, ɗan arziki, wanda ya isan arziki, gaji arziki, kuma ake mutunci a gidansu. Muka haɗa kai da har da rumfar kasuwa. Ke ke naki abu arziki ya zo kina wani
Da abinka da na taso ai sai ka fara yi min bayani, zan koma na.
Wai shi ne nake gaya miki ai.
Amma sai ka ƙyale ni ta magana ta magana, ai ban san abin arziki akai.
Kuma in gaya miki, in Allah ya yarda, kafin baɗi yanzu da mota shimfiɗe ɗiya. Zan dinga zagawa ina tuka ina abu. Yau yana kina wani faɗace faɗace.
Wallahi ban sani ba ne. Ka yi haƙuri, wallahi. Wallahi zuciya ta ce ta zo nan ta zo.
To ba komai, kar ki samu damuwa. Za ki ga mota shimfiɗe ɗiya har nan gidan.
Ada kan bayani ba zan maka wannan hayaniya ba.
A haba.
Daga maka murya ba. Ai aljanna mutum na ƙarƙashin.
To yanzu kin ga an kira sallah. Zan je. Zan dawo sai mu ƙara zance.
Abin addu'a Allah sa zan sanyin zuciya.
Bye.
Ya da lafiya.
Allah sarki.
A da lafiya. Hankali ka fara ka karye.
Wadalla.
Shiga uku.
Yawwa. Wadalla yawwa.
Yawwa, ga na da kan ke kuma.
Wato Ilu, abin da nake son jawo hankalinka a kai a matsayina na amininka a kan magana ɓatan yarinyar nan. Kai ka sani cewar zargi ya hau kanka sosai a kan ɓatan yarinyar nan. To shawarar da nake baka shine, in ka san inda yarinyar nan take, ka gaya wa yarinyar nan ta dawo. Ka san fa inda iyayen yarinyar suka ɗauki 'yan tasu inda ka san gwal. Wallahi za su iya yin komai akan wani 'yar tasu. Kar su zo su jefa ka cikin wahala da baka tunani.
Ka san ba na ɓoye ma komai. Kuma wallahi yarinyar nan inda na san gunda take da zan gaya maka.
To, kai dai ka san yadda suka ɗauki yarinyar tasu inda ka san gwal. To amma tunda ka ce baka sani ba, shikenan, ba komai.
A'a. Khadija! Khadija! La. Wai tun ɗazun aike ki ba za ki fito ki tafi aiken ba, kina zaune? Maza maza ki je ki ce da Ladungo. Ki gaya mata cewa maza zan aiko mata da saƙon nan. Ki maza maza, kar ki wasa dan Allah.
Kana banza magana mutum. Sha sha sha, dabba mara hankali.
Malam, lafiya?
Ina ba lafiya? Wai wannan tsohon banzan tsohon na jadin shine wai daman sallama daidai da ni na ɗauka wani abin arziki ne a matsayin muna maƙota ko unguwa ɗaya, shi ya zai zo ya gaya mu wani abin arzikin. Wai kashedi ya kawo akan ɗan yaron wajenmu akan kada ya zamanto da ka yau zuwa gobe bai fito da yarsa ba. Idan bai fito ba da yarsa, duk abin da ya zamanto ya faru a kansa, kada mu yi zargin sa, mu yi zargin ɗanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke je ki, je ki, wuce maza ki je aikin da na miki. A'a. To malam, yanzu me mafita?
Mafita kawai mun miƙa Allah, saboda shi wannan mutumin sharri yake neman mu da shi, kuma mu Allah ne gatan mu, kuma Allah shi ne muka sa a gaba kan ko menene.
Kai. Gaskiya kam.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yawa. Malam, da Allah kai na Ilu ko?
Ni ne Ilu.
Ka san wata yarinya Halimatu Sadiya?
Na san ta.
So da Allah muna so za mu yi maka wasu tambayoyi a kanta. Muna son ganin ka a police station yanzu.
Police station kuma?
Eh.
Nasara tushen.
Nasara, nasara, nasara.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Baba.
Mustapha.
Ya gida?
Lafiya lau. Ya na ga yanayin ka ya canja, ranka a ɓaci.
Baba, akwai 'yar matsala ne gaskiya.
Kamar me ice ko lafiya dai ko?
Baba, 'yan sanda ne suka kama Ido.
'Yan sanda? Suka kama Ido?
Kuma babban abin damuwan ma shine ba mu san ma ina suka kai shi ba yanzu.
Watan burin uban yarinyar nan ya cika kenan.
To baba, dama akwai wata matsala ne dama?
Eh, abin da ka sani ɗin nan shine akan yarinyar nan tsakaninsu da Ido da ita yarinyar.
To yanzu wannan abin da har sai da ya zo ya kasance a haka.
Ƙwarai, daman ya yi bayanin cewar da abin da muka gani kan mai zarginsa mai zargin kanmu.
Kai. Shikenan baba, zan je mu magana da mai unguwa. Duk abin da ake ciki zan sanar da kai. Dan na san babu yanda za a yi jami'an tsaro su zo su yi kame ba tare da mai unguwa ya sani ba.
To don Allah ka yi maza yanzu Mustapha, ka je wajen mai unguwan ka yi masa bayani. Ka ji Allah ya sa kuma a dace.
Ja masha Allah.
Allah ya kai wannan mutum, wannan mutum. Allah kyauta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Malam, lafiya?
Ina fa lafiya?
Me yake faruwa?
Ai Malam Mustapha ne yake gaya mu cewar 'yan sanda sun zo sun kama yaran nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu malam, ina za a same shi?
Ito ya gaya mun cewa shi Malam Mustapha ya ce da ni za a je wajen mai unguwa. Ko mai unguwa ya samu labarin inna police station inda aka kai shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu zan je in samu Malam Mustapha in ji yadda suke da mai unguwa. Amma kuma Khadija ki tura ta je ta ɗauko wannan butar a nan waje.
To malam, Allah ya kiyaye, sai ka dawo, a da lafiya.
Amin amin. Allah ya sa. Amin.
Marar mutunci wanda bar san gunda yake mata ciwo ba, sha sha sha, mara hankali, mara tunani. Eh, kin zauna kina kuka ko? To idan kukan jini ma zaki sai ki yi. Duk kukan da zaki babu abin da zai dame idan zan ga jini yana tsiyaya idan ki, babu abin da ya dame ni. Mara mutunci wanda ba san me yake mata ciwo ba. Kin san Allah, iya kwanakin da aka ɗiban masa, iya kwanakin da aka kidaya masa zai yi a rufe, to sai ya kai waɗannan kwanakin sannan za a sake shi. Barki jin gaya miki, ko ya fito idan ya kalle ki sai ya ji mafi munin bacin rai da damuwa da ukuba akan ganin ki da yayi, ba ma ya samu damar takowa ya zo ƙofar gidan ku zance ba. Ai da shi bai sani ba, bai gane cewa ke ba sa'arsa bace, ke ba matarsa bace, eh, ke ba abokiyar warginsa ba ne, ke ba wacce sai zo ya hira da ke ba ne, da bai sani ba. Ai mutum ya san matarsa, ai matar mutum kabarinsa, ke ba matarsa ba ne, marar mutunci. In kuka zaki ki da ƙarfi, saboda ina so makota su ji kukanki.
Wallahi mama, ba da sa hannunsa a cikin tafiyata. Hasali ma shi ya sanadiyar dawowata.
Au, au, ƙaryata ni zaki? Kenan ƙarya nake yi, kenan magana da nake ba akan turba take ba, magana da nake ba akan layi take ba, kenan ni ƙarya nake yi. Eh, watan kin ɗauki magana zaki shirya ƙarya ki gaya min, da yana san ce shi ya ɗora miki wannan magana ba taki ba ne, marar mutunci. Ai ni ban haifi yadda za ta zama na aurar da ita ta dawo ina ba ta abinci ba. Eh, sai da akuya da tana ci maka danga na aurar da yar, ni ma ina cikin kakani kayan rayuwa, ki dawo na ciyar da kaina da ƙyar. Kwance mu ci da kanmu da ƙyar, kuma sannan mu nema mu ba ke ki ci. Wallahi baki isa ba. So ban haifi walakantaccen yarinya ba. Yarinya doguwar mace, yarinya doguwar mace, son kowa kin wanda ya rasa. Ga ki baka black beauty. Ai ke matar manya ce, mace mai daraja, mace mai kima, ba matar irin waɗannan shashashin matsiyata talakawa, mutumin da bai da rigar arziki.
Za ki tsaya kina gaya mu wannan zancen banza, zancen wofi. Mutum bai samu ya ci da kansa ba, shin za ki tsaya kina wannan ihu a kansa? Kina matar manya, ani so nake yi in samu miji na aura miki lafiyayye mai kuɗi. Au, kuka ke mun? Ruben baki ko ɗora miki shi aka marar mutunci. Ni ai ban haifi yarinya shashasha. Kuma ban haifi yarinya da za ta auri matsiyaci wanda bai da rigar arziki ba. Mutum da rigar sawa ba shi da shi. So nake na aurar da ke inda zaki ciki ta da kai. Ni ma in sa kaya na alfarma, in sa gwalagwale, in fito ina jin kaina ni ga uwar Halimatu Sadiya. Amma mara mutunci zaki take ebo talaka, talaka wanda ba shi da ficika, ba shi da sisi. Zaki daina kuka ne ko sai na daga na dora miki aka makota su kiwon shi ko dora miki shi aka mara mutunci kawai. Share hawayenki. Na ce share hawayenki ki shiru. Goge. Dan malafar ubanki. Goge na ce. Mara mutunci kawai. Za ki daina kukan kuma za ki daina ko sai na rotsa miki kai? Za ki daina ko sai na rotsa miki kanki? Mara mutunci.
So yake sarrafa ruhi ne mai
Kai, wannan lamari ya isa.
Yanzu Umma shi kenan ya ilu 'yan sanda sun tafi da shi, ba zai dawo ba kenan.
To, yanzu dai an kira malam a waya, ba mu san kuma me ake ciki ba. Amma bari ya shigo mu ji ko me ake ciki. Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, ka shigo?
Allah shi
Sannu. Malam, ya ake ciki ne?
Abin da ake ciki, na bugawa Malam Mustapha waya bata shiga ba, daga baya da na buga masa sai ta shiga. Sai muka magana da shi akan ya suke da mai unguwa. Mai unguwa ya ce sai an ba da kuɗi ya je 'yan sanda sannan a saki wannan yaron Ilu.
Malam, mai unguwa fa, me haɗin mai unguwa kuma da police station? Ni wallahi malam da zan baka shawara, ka je da kanka ka nemi cajin ofis ɗin nan. Ka je da kanka ka ba da kuɗi a fito da yaran nan. Shi ya fi, ka san da halin mai unguwan nan ma baka sani ba fa. Amma ka ɗauki kuɗi ka bashi sannan a je a fito da yaro?
To, mutum baya ƙinta mutane, barawo an ce ya gudu. Sabida haka magana ki ƙarfe. Zan je in yi Malam Mustapha, mu je police station ɗin nan da kanmu. Duk abin da muka yi da 'yan sanda suka gaya mana, sai mu zo mu yi cuku-cukun da za mu samu wannan abu mu kai musu kuɗin nan don a saki yaron nan.
Shi ne dai.
Eh, to zan je in same shi ɗin, shi Malam Mustapha ɗin, in gaya masa. Duk ina police station take mu je.
To Allah Ubangiji ya kyauta malam. Allah ya ba mu sa'a.
Nasara tushen nasara, nasara, nasara. So yake sarrafa ruhi mai maraba, kuma bai amsa umarni in yayi kafewa. So mai nasara ba kuɗi yake wa ba, wanda ke san ka in aka baka shine nasara. Nasara. Nasara.